Daga Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ƙala, annabin ya ce, tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace don abubuwa guda huɗu: limaliha, don dukiyarta, wali hasabiha, don matsayinta, wali jamaliha, don kyonta, wali diniha, don addininta. Fazfar bi zati din, ka nemi ma'abuciya addini in ka tashi yin auren. Taribat yadaka, hannuwanka in ka ƙi, to taribat yadaka, hannuwanka sun kwashi ƙasa, ma'ana ka taɓi. A muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslimu suka ruwaito shi. Wa ma'anahu, ma'anar hadisi, annan nasa yaqsiduna fil adati min al mar'ati hadhihi al khisal al arba'a. Malan Imam an-Nawawi ya ce wa ma'anahu, ma'anar wannan hadisi din a dunkule, annan nasa, lalle mutane, fil adati, a al'adance, yaqsiduna min al mar'ati, suna nufatar mace, ma'ana suna neman mace aure, hazihil khisal al arba'a, sabo abin nan, saboda wa'annan ɗabi'u, abin nan, wa'annan abubuwa guda huɗu. Kaji abin da Imam Nawawi ya faɗa, ya ce ma'anar hadisi a dunkule yana nuna maka su mutane a al'adance, ba a shari'ance ba, to in sun ka tashi neman mace aure, to suna neman mace ne saboda ɗayan waɗannan abubuwa guda huɗu. Annan nasa yaqsiduna fil adati min al mar'ati hadhihi al khisal al arba'a, lalle mutane a al'adance suna nufin mace ga su neme ta aure saboda ɗayan wa'annan ɗabi'u, wannan abubuwa guda huɗu. Sai ya ce maka faharis anta ala zati din, kai ka kwaɗaitu ga ma'abuciya addini, kai wanda an musulmi. Faharis anta ala zati din, kai ka kwaɗaitu akan ma'abuciyar addini. Fazfar biha, ka neme ta aure. Wa haris ala suhbatiha, kuma ka kwaɗaitu ga son aurenta ko son zama mijinta. As-suhba, abokantaka, na ana nufin ka kwaɗaitu ga zamowarka mijinta ko ka kwaɗaitu ga ta zamo matarka, don shi ake kiran mata sahiba. Don shi Allah maɗaukin sarki ya faɗa Qur'ani, mattakhadallahu wala sahiba, mattakhadallahu min waladin wala sahiba. Allah ba ya da ɗa, wala sahiba, bale mata. Akwai wani wuri kuma can, abin nan, mattakhadallahu sahibatan wala walada, Allah bai da mata bale a ce yana da ɗa. To sai Allah kira mata da suna sahiba. To shine wa harith anta ala suhbatiha, ka kwadaitu kai akan me? Akan aurenta. Ka kwadaitu ga mai addini ta zama ita ce matanka. Allah ya datar da mu. To wannan hadisin namu, kaga cikin wannan babi malam ya kawo mana shi, babin da ke magana kan ziyarar mutanen ƙwarai da zama tare da su da son mutanen ƙwarai da sauransu, sai ya kawo mana wannan hadisi. Gashi Imam Nawawi ya gaya muna ga abin da hadisi, ma'ana hadisi take akan shi dunkule. Wa'annan sifofi guda huɗu da manzon Allah ya ce ana auren mata saboda su, annabi yana ba da labari ne, jumla ce khabariya, labari annabi ka basuwa. Duk ɗa namiji ka gani duniya ya auri mace, to bai hita cikin wayan gaho. To daga ƙarshe sai annabi ya ce maka fazfar bi zatid din, ka nemi mai addini, ta ribat ya daka, in ka ƙi ka taɓe.
Shi an ma'anar taribat yadaka, hannuwanka sun kwashi ƙasa. Kaga mutum hannuwa ne sun ka tafi ƙasa, ai kakkaɓewa yake ko? Shikenan mutum ya koma zero. To shine ma'anar taribat yadaka. In ka ki auren mai addini, to ka taɓe. Kowace iri ka aura, duk qualities ɗin da kake ganin tana da na rayuwar duniya, ka taɓe. Za ka ga taɓewa ko kusa ko nesa. Allah ya tsare mu. To mu lura da wannan sosai. Mutanenmu da dama zaka ji ana magana ce, ai ana auren mace don kaza, don kaza, don kaza, don kaza, don kaza. Kuma mutum ya ƙara magana ce manzon Allah ya faɗa, baka gane hadisin ba, baka san abin da ake nufi. Ka je yanzu shi mai hadisin, mai littafin da ya kawo hadisin anan, ya gaya mace ga abin da ake nufi, annan nasa ya qasiduna fil ada, mutane a al'adance suna nufatar mace su aure ta don waɗanga ɗabi'u guda huɗu. Ba annabi ya ce a aure mace don ɗabi'un ga huɗu. Shi annabi labari ya bai, kuma kaji malam ya faɗa. To ƙarshe annabi da ya ba da labari ƙarshe sai ya ce maka fazfar bi zati din, ka nemi ma'abuciya addini aure. To yanzu wannan gabar ta ƙarshe ita ce jumla insha'iyya. Yanzu nan ne umarnin annabi yake. Can ya baka labari, to amma yanzu nan shi ko ga umarni ne, ka auri ma'abuciya addini. In ka ƙi, to taribat yadaka, hannuwanka sun kwashi ƙasa, ma'ana ka taɓe, ka yi hasara. Allah ya tsare mu. To kaga mace mai addini, in ka dubi kanun labarinmu na babi, cikin ina za a sata? Cikin mutanen ƙwarai. Za a sata cikin mutanen kirki. To mutum ya yi ƙoƙari ya auri mace mai addini, don mace mai addini to tana cikin mutane na ƙwarai. Su ko masu addini, malam ya gaya muna, ana ziyartar su, ana zama tare da su, ana abuta da su, kuma ana son su. Don haka ka so mai addini sai ka aure ta. Kaji inda take shiga, ita mai addini ahlul khair, cikin mutanen ƙwarai take shiga. Allah ya datar da mu. To in muka ɗauko su hadisai da suke magana, wanda annabi ya magana dangane da qualities na wadda za a aura a musulunci da wanda za a aura, mace da shi mai auren, in ka haɗa da wannan za ka hita da abu biyu. Na an faɗi addini, a wani wuri kuma ya kawo ya haɗa addinin da ɗabi'u. To sai ka haɗa mace mai addini da kuma ɗabi'u na gari. Yawwa, shi ma namiji in za a aure nai, in za a tsaye da miji, mace in za ta zaɓi miji cikin masu biɗanta, uba in zai zaɓan ma ɗiya ta miji cikin masu biɗatta, in zai ba ta shawara, to a kula da mai addini da mai ɗabi'u na gari. Su a qualities ɗin da addini ya ba da zaɓi ga wadda za a aura da wanda zai yi aure. Annabi ya gaya mana shi ma gehen miji, ya gama uwayen yara cewa idza atakum man tardawna dinahu, sai ce wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'u nai ya zo muku neman aure, to ku auren mai. Illa taf'alu, annabi ya ce in ba ku yi haka ba, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta kasance a bayan ƙasa da kuma ɓanna mai girma, ma'ana ɓanna mai yawa, kamar yadda muke ciki yanzu. Allah ya tsare mu. To wannan su ne qualities ɗin. Sai ka haɗa wannan hadisin da sauransu, sai ka fita da auri ma'abuciya addini, mutum ya nemi ma'abuciya addini da kuma ɗabi'u na gari. Addininta, alaƙarta da ubangijinta. In mutum na da addini, yana da kyakkyawar alaƙa da Allah, to wannan kyakkyawar alaƙa shi da Allah za ta sa ya mu'amalance ka yadda ya kamata. Ba zai zalunce ka ba, ba zai kaza, don ba kai ka kallo da yau ba, yana kallon yadda za ta kasance gobe. To sannan ɗabi'un nagari su kuma za su sa kai ka ji daɗin zama da shi, ka ji daɗin hulɗa da shi. Wannan su ne. Addinin mutum alaƙa ce da Ubangiji, ɗabi'u ne na gari alaƙa ce da kai ɗan adam ɗan uwan shi. Allah ya sa mu dace. To wannan shine zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya bi wannan zaɓin, to fa ni'ima. In mutum bai bi wannan ba, kaga matsala ta samu. To wannan har ga aure, neman zama da mutanen ƙwarai da son mutanen ƙwarai, to har ga aure haka ake yi. Shi yasa malai ya kawo hadisin aure. Har ga aure haka ake yi. Kai ka yi haka, kai mai aure, ke ma ki yi haka, ke da za a aura. Kuma masu aurarsuwa, uwayen yara, mazan da mata, ku yi haka.
Ya zama babban abin da kuke ƙarfafar da ɗiyanku su samu mazaje masu addini, masu ɗabi'u na gari. Za abin da kuke ƙarfafar da ɗiyanku su samu mata masu addini, masu ɗabi'u na gari. Mun gane abin? Shi ya addu'ar da ake da uwaye da kakanni, in yaro ya yi abin ƙwarai wa kakanai namiji ko kakatai, sai a ce mai Allah baka mata ta ƙwarai. Kaji suna ce Allah baka mata mai kyau, ko Allah ya baka mata ɗaya mai kuɗi, ko Allah ya baka mata mai kuɗi, ko Allah ya baka mata ya asali. Baka taɓa ji ba addu'ar da uwaye da kakanni ka yaka ce Allah ya baka mata ta ƙwarai. In yarinya ce ta yi ma babanta ko kakanta ba, sai a ce Allah ya baki miji na ƙwarai. Baka taɓa jin an ce Allah ya baki miji mai kuɗi ba. Yanzu ne da an ka juye. Baka taɓa ko a ce Allah ya baki miji mai kyau, ko Allah ya baki miji ɗan sarauta ko ɗan mulki ko ɗan kaza, sai dai ka dace Allah ya baki miji na ƙwarai, Allah ya baka mata ta ƙwarai. To na ƙwarai ɗin su ne masu addinin da ɗabi'u na gari. Yanzu ne abin ya juye, miji mai kuɗi ake so, mata ma haka nan, kyau da kuɗi. In akwai kuɗi gidansu shike za a aure ta koya take. In ba kuɗi gidansu, in tana da kyau kuma shikenan, son kowa kin wanda ya rasa, za a aure ta. Shi ma zai mutum na da kuɗi haka, gidansu akwai kuɗi haka, in yana da kyau haka. To gehen maza babu ruwansu ma da kula da kyan maza, su mata kawai kuɗinka ko kuɗin gidanku. Maza ne ke kula gehen mace, kuɗin gidansu ko kyawunta. Allah ya tsare mu. To mu kula da wannan, shi yasa aurerakin suke ta samun matsaloli kuma ake ta rasa inda ake sa kai, saboda zaɓin da manzon Allah ya muna mafi yawan mu ba shi muke bi ba, muna bin zaɓin son rayuwarmu ne. To da dama sai matsaloli su samu. Wannan cewar da annabi ya yi, in mutum ya ƙi ya taɓe, taɓewar in ma ta nan duniya, in ma ta lahira, in ma duka biyu, kuma ko kusa ko nesa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma ya sauwaka. Malaman sanin ɗabi'u, halayya ta 'yan adam, malamai na addinin suka san ɗabi'u da halayyar ɗan adam, sun faɗa a littattafai cewa galibi matan da suke da kyawu, son wanda ya samu ƙin wanda ya rasa, to su cika ladabi da biyayya ga mazansu. Sun faɗa saboda abin da yau da gobe ta nuna, duk mace da take jin yes, mace ce ta kai ga ƙira saboda kaza, saboda tana fara ko tana doguwa ko tana mai jiki ko tana mai fiska ko tana mai gaba ko tana mai baya ko gidansu akwai kuɗi ko tana da kuɗi, ba su cika bin maza 100% ba da saurara ma mazansu, sai in namijin irin ta ne shi ma. Yanzu ba don shi take bi ba, wannan abin nashi take bi. Sannan suka gano waɗanda ba haka nan ba, to su aka fi samun suna biyayya wa mazajensu 100%. Kuma wannan haka take yau da gobe, wanda duka faɗa mu haka iyaye da kakanni sun sani. Ka ta ganin da aka samun tashine tashine matsalolin kaza da kadi ba za ka ga kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Allah ya tsare mu kuma ya sauwaka. Ba cewa aka yi ba auren mai kyau ba, ko ba auren mai kuɗi, ko ba auren mai matsayi, a duk ana auren su. Amma dai ya zama na bayan akwai waɗannan, to kuma ga addini ga ɗabi'u na gari. Komai aka samu ga siffa na ɗaya mace wadda mutum ke so, da an rasa addini gare ta da ɗabi'u na gari, mutum ya yi hasara, yadda annabi ya faɗi. Ba sai mutum ya yadda ba, labari ɗaya na aka baka, ka yi hasara. Ko ka gane da wuri ko ka gane makare. To amma aka rasa duk waɗannan abubuwa, mutum samu mai addini da ɗabi'u na gari, sai ga lafiya na. Kana ganin ko yanzu so da dama kake ganin mutum ya rabu da mace mai kyau, ya zauna da wadda a zahiri ake ganin bata da kyau. Don me? Bai jin daɗin zama da hulɗa da mu'amala da wacce. Shi ko ɗan adam kowane, ko wanda kuke yi ne yanzu ɗaya ku yi ‘yan awoyi namiji, hulɗa, ɗabi'u da su mutum. Wanda duk bai da ɗabi'u, da ka zauna da shi ‘yan mintuta zuwa ‘yan awa, sai ka ji kawai ka gaji da shi. Bai yi, wanda bai da ɗabi'u na gari. To balle wanda zaka zauna da ita shekara da shekaru sai ya yi mutuwa. To shi sake gani ana ta samun irin wannan. Sai a yi ta mamaki, ya aka yi wane ya rabu da wancan zauna da wancan, ita wancan ita yake natsuwa gare ta, hankali ne ya fi kwanci gare ta. Wance kuma kyawun ɗan maciji ne da kaji Hausawa na faɗi. A ga maciji ya fi kowane ƙwaro kyawu, amma ina bai zaunuwa, saboda yanzu yana cizawa. To haka abin yake.
Duk yadda mutum ya yi kyau, in bai da ɗabi'u na gari, an samu matsala. Allah ya tsare mu, ya sauwaka. Sai mu yi ƙoƙari mu kula da waɗannan abubuwan, mazajenmu da matanmu. Kaga iyaye, daga cikin hadisi sai mu fa'idantu da iyaye maza da mata kamata su kula ga ɗiyansu, maza da mata, ɗiya su samu addini, su fahimci addini kuma su zama masu addini, sannan kuma su zama masu ɗabi'u na gari. In mutum ya tarbiyyantar da ɗiya ne waɗannan abubuwan, to abin nema ya samu. In ɗiyanka mata ne, abin nema ya samu. In ma maza ne, abin nema ya samu. Ba wanda zai kulla alaƙa da su, ya yi kuti da su, ya yi tir, ya ji ya damu. Ba a samun wannan. In mutum bai yi ma ɗiya ne haka ba, duk abin da ka yi ma ɗiyanka duniya da sauran halin su. Kamar da malamai masu hikima sun ka faɗa, duk abin da uba an ka ce zai ma ɗa ne, ɗiya ne na kyauta, iyaye su yi ma ɗiyansu na kyauta, to babban abin da za su yi musu kyauta wanda ya fi komi shine tarbiyya ta gari, su zama mutanen ƙwarai. Wani ɗiya, yarinya na da motar shiga, tana da waya ta yayi, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, account ɗinta kaza, duk ba shi ba ne. An kai ta Makka, duk ba shi ba ne malam, ba shi ake buƙata ba wannan. Ka barin ta fahimci addini duk hanyar da zaka bi, kuma ta tsayu gare shi. Sannan ka ba ta tarbiyya, ta zama mai ɗabi'u na gari. Abin nema ya samu. Wannan abubuwan ƙara sa ɗiya su yi tsada suke yi. Mutanenmu sun kasa ganewa, shi yasa ba mai biɗan ɗiyanku. Mutum ya yi ta faɗin kaza, ya za a biɗe ta malam? Duk samarin unguwa roba roba suke hawa, ɗiyarka na hawan motar miliyan 5, ba zai nemi ta aure? Ba shi za ka yi ba. Ya za a yi duk samarin unguwa waɗanda ke son ta da waɗanda take so, wayoyin dubu ɗari ɗari gare su, ka ba ta waya kwata miliyan, ba zai biɗe ta aure? Yarinya na riƙe da waya waje ta kwata miliyan, kana tsammanin za ta auri wanda zai sai mata waya 80,000? Ba ma mai sai mata waya kwata miliyan take harare ba yanzu, wanda zai iya sai mata alal aƙalla ta rabin miliyan shi take tunani. Don yanzu nan tana ganin gidan babanta ne, in ta yi aure son take ta ƙara gaba. To gaba ɗaya mutane mu ba abin da dame su. Kawai mutum na da kuɗi, abin da zai kawai sai ya kai ɗiya ta yi umra ko ya kai ɗiya ta yi hajji. A'a, a'a, shikenan, ɗiyarka shikenan ta yi tsada, za a bi ma bika gida. Ya za a yi wani na son ya je ya neme ta aure, ɗan jari ne duka miliyan 1 ne, ya ji an kai ta Makka miliyan 9, kaga shi shikenan, da jin an biya mata Makka ta samu visa, shikenan kare. Kai ta batun yana son ta ko ita ke so ne, ta yi ta lalaba, ta yi ta tura mai ya zo gida, bai zuwa wallahi, bai zuwa. Ya za a yi aure hajiya? Shi asuwa kaga alal aƙalla yanzu ana biɗan wanda alhaji, alal aƙalli wanda ya tai Makka kenan. In so a samu yare ta haiso mai iya kai ta Makka, ba wanda ya je ɗaya ba, yana iya kai ta don ta yi je Makka gidansu, tana son ta zo gidan kamata koma umra, ta koma hajji. To ka gane kenan. To wannan illoli ne gaba ɗaya mutanen mu, saboda mai ba ruwan kowa, kowa ba ruwa ne da matsalar mutum ya karanci addini, ya fahimta, ya saurara, babu kowa jin yake yi shi ya gane, ya san abin da ake yi. To shi ne ke damun mu, ɗiyanmu da yannanmu da ƙannanmu da ma uwayenmu suna nan a zube. Iyakar ta kenan, ka kai ta Makka ta dawo, to kai zauna da duka, kai ta ci da ta kuta fama cikin gida kada yi. Shikenan kare. Duk samarin unguwa ba wanda zai aure ta. Irin wanda suka kamata su kuma su aure ta, su kuma ta yi musu kaɗan, su kuma sun wuce ta. Irin take tunani wanda zai zo yanzu ya kai ta Makka ma kamin a ɗaura aure, ko su tai tare su dawo, bayan an zo na zama aure an ɗan huta kuma a je Makka, su ko sun ta yi musu kaɗan. Shikenan kaga ba ta cikin 'yan tusa, 'yan zawo sun tsere mata. Shikenan an samu matsala. Sai yarinya ta zauna ta ɗau lokaci, a yi ta fama, a yi ta fama, ba mai neman ta. Ko an ce wani ai wance kaza ce, ya kaza, ana cewa ai ta je Makka, ta je umra kaza ce, asha ai kaza kaza, ana nuna mai ita ya ganta da iPhone ya ce a'a kai ko ya zan bi mai iPhone, yarinya riƙe da iPhone gidansu, kai gashi da ta Kano, ya zai ya neme ta? Ba zai yi ba. To mu lura da wayannan abubuwa, tarbiyya, addini shi ya kamata. Duk kuɗin da kake da, to kai amfani da su ka bi ɗa ɗiyarka addini da tarbiyya da mijin aure na gari. Ka ji hikima. Duk abin da kake jin kana da, bi ɗan maɗiyarka addini da su da ɗabi'u na gari, sannan ka bi ɗan mata miji na gari. Da ta je Makka ta dawo ta yi ma zaune, rabin kuɗin Makkan nan miliyan 5, ka bi ɗan mata miji da su. Dan huta, wani ka kashe miliyan 9, menene menene, miliyan 5 ba magana, ba dole ba ne, ba hali ga ta zuwa Makka. Kai adda hali ka je ka dawo, Kai mata aure ya fi ka kai ta Makka ta dawo ta yi zaune ba ta da miji. Shikenan, ka nemi yaron da ka san wannan yana da tarbiyya, yana da addini. Ka ce mai ya je ya kaza, je ya nemi wanci. Ko ka yi magana da wani ka ce ya je ya yi ma wani magana mana ya zo gida ne yana da yara kaza kaza. Ba sai an ce kai ka ce ba, lafiya lau. Ce ka ai shi ina menene menene a zo shi wallahi kaza ce ba menene aka kaza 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 na ci to gashi. Ya je ya ƙara yi da abin da zai. Ya je ya kaza kazan da za a yi. Shikenan. Sai ta je ta samu wuri ta yi zaman nan ta kaga shikenan hankali kwanci. Da ba mu yi wannan. Sai dai ga yarinya ta je Makka ga waya tana shiga mota ta je ta dawo, account ɗinta lafiya lau, ta je gidanmu ta je nan ta yi ta yawo duk sai kin yi kin gaji. Mota a canza miki su kai dozin ɗaya sai kin yi zaune kina biɗan miji babu. Don babanki kuɗi a gare bai da miji a hannu. Babanki motoci a gare bai da mazan aure a hannu ne ba ya da. Kuɗi a gare shi bai da maza a hannu. Sannan bai gane ba, bai da wayo. Maki ya sai miki mijin aure sai sai miki mota. Maki ya sai miki miji sai sai miki wayar da ke ɓanna miki tarbiyya. Maki ya sai miki miji sai je biya miki kuɗin Makka, kika je Makka ma ko a ranar ƙwarai baki iya ba. Kika yi yawo, kika shiga jirgi, kika duniya, kika sai kayayyaki, kika dawo. To mu kula da wannan. Duk waɗanda sun ka san ya kamata masu addini da tarbiyya ta gari ba su auren yarinya mara addini da tarbiyya ta gari. Ko sun aure ta za a rabu malam. Kaka ɓanna ma kanka lokaci. Duk wanda ya san ya kamata wallahi ɗiya ko ta zinari ce bai aurenta. Ko ya aure ta da an zuba zuwa ya ga ina shi da wancan wallahi ba a yi. Tukin ta daban nashi daban za a rabu. Iyaka hulɗa ku ta ci gaba lalama dai zai rabu da ita. To matsala ake samu. Shi ko duk wanda ya san abin da yake da ya ji an ce ai wane ya saki wance bai mi bai aurenta, saboda ya san wane ya san ya kamata kaza, ya saki wance a ce kaza a ce aka ba zan aure ta ba, in dai har wane kasa zama da wance ni ya zan yi aure ta. Allah ya sauka ya tsare mu. To mu yi ƙoƙari wannan na ba da ƙarfi gefen mata don kaga maganar da Annabi ya kawo hadisin gefen mata ne da ake aure. To gefen maza ma kai haka. Kakka barin ɗanka ya lalace cikin unguwa, yaro bai da addini, bai da tarbiyya ta gari, amma yana da motar da yake yawo. Ka kai shi Makka, account ɗin lafiya lau, wayoyi da sun yi shekara duk an canza an yi kaza, ba shi ba ne. Wannan abin bai yi, illa ce. In babu tarbiyya kana ma yaro wannan zai lalace, ya lalata ɗiyan wasu maza da mata. Ba ka gano wannan sai zuwa gaba nan kaɗan za ka gane. Yanzu cike da iska taya a gare ka tubeless shi a dalili, radda ka yi faci, radda ka kasa sa ma motar ka tubeless, ka sa masu faci, ma'ana radda ka fara sanyi, shekaru sun tahi ma mukamin ka da kuɗin ka sun fara sauka, za ka gano illar da ka yi makanka. Eh, za ka gano ɗiyanka mazan, za ka gano illar da ka yi makanka. Za ka yi ta gurin ina ma kaza su yi kaza ba su yi. Ba har da ka aza su kenan ba, wannan hanyar da ka aza su a kanta za ka kare kai da su. Gwagwagwa haka za a isa kacar majar kana biɗan ma wanda zai zo na kusa da kai ɗebe makewa babu. Kana biɗan mai ma wanki babu. Sai ka kai ka biya kuɗin wanki da guga. Kana biɗan wanda za a yi kaza kaza da shi da kai babu. Me ya faru? Kai ne tun harko kai ka nuna musu duniya, ka nuna musu ka isa sun isa su ci gaba kawai. To mu kula da wannan abubuwan sun zama muna wasu iri. To mu tafi. Malam ya ce wa ibn Abbas radiyallahu anhu qala radiyallahu.